Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada mu manta, muna BT Shed Academy, ma'ana Bash Trading Hub. Ina fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu na watan azumi. Yau azumi gashi muna za mu tafi 17. Jama'a, a dage a yi ibada, a gaya wa Allah buƙatu. So yau ina da wani ainihin important message wanda zai taimaki al'umma. Last last mun kuma manta ba, kwanakin baya kusan almost kafin biyu ko a kafin saura bai kwana ɗaya ko kwana 2 da azumi ba, mun ta announcement cewa za mu buɗe Bash Trading Hub, za mu buɗe Bash Trading Hub BTH Academy a Kano. Last daga a ta end dai mun buɗe ta. Mun buɗe virtual, mun buɗe physical da sauransu da advanced class. Advanced class ne wanda yake kai professional traders ne, zaka zo a baka shawarwari, a baka ilimin da ya kamata ka bi, da ya kamata ka yi, kuma ka dinga succeed a trade. So ya shi yau da yau kwana yau dai ina tunanin yau muna kusan 19 kenan ko, tunda makarantar mu kwana 45 ne ake. An ka samu ala kwana 50, ka ƙara samu ala a baka dama ta kwana 60, wata 2 kenan. So insha Allah ɗaliban farko da muka ɗauka ɗalibai ne hazaƙaƙƙu, wani gaya muku suna gane abin da ake nufi. Ba za a ce komai wani tukuna, sai dai sun gama da za mu gani tukuna, saboda muna da ƙwararrun malamai da suka tattara gudan mutum tara ne dai, na tana malamai tara ne suke koyarwa. Ni ma na shiga cikin zama malami na 10 kai su. Allah samu dace. Wato a Bash Trading Hub mun buɗe sabon kuma ɗaukar ɗalibai, saboda ɗaukar ɗalibai wani zuwa yana mana wahala. Wahala shine kasan muna da tantance ɗalibi, saboda mun wa kowane state adalci. Idan kana a outside bayan Kano, kamar in ce muku yanzu mutumin da yake a Kaduna, mutumin da yake a Taraba, Jalingo, duka abu ne ko su Maiduguri, Katsina da kuma Adama, duk da sauransu dai. Adalcin da muke shine mukan nemo, muna da gida na accommodation da muke ɗauka iya mutum 13 ko 14 haka, wanda in kana buƙata sai kai registration. Bayan kai registration, sai a wannan accommodation din sai ka zo ka hada da registration din da komai da komai ka biya, sai ka kawo wani wanda zai tsaya maka, ma wani zai tsaya maka kamar wani daɗin ka, ya tabbatar da cewa ka sani, saboda halin rayuwa kun san mu abun ba ma yin sa yadda mutane ba su fahimta ba. To in ma kana outside country yanzu haka ma, outside state, sorry, ma da ragowar space na mutum huɗu a wannan ɗaukar da muke da second batch. Mun fara tun 25 ga wata, kuma adadin mutane muke ɗauka ba sa wuce mutum 100, mutum 50, wani zuwa ma 45, saboda kun san science student, kamar ce karatu irin wannan yana buƙatar a ce ba a buƙatar mutane da yawa a lokaci ɗaya, saboda an fi fahimta ne za a fi gano shawo kan matsala. So a gurguje, wanda yake da buƙatar zai shiga wannan bashi BT Academy, ana registration a yanzu haka. Presently muna 28 yau ga wata ko 28 ga watan January, February, March ko, insha Allah za mu fara training kuma bayan sallah. So abin da mutane ba su fahimta ba ko, kuna ta ganin muna posting din profit, mu posting din profit, mu samu kuɗi, bla bla bla, ma kai baka taɓa tsammanin cewar lokacin da muka wannan abin ta wannan hanya muka biyo ba. Sai in ka zo kana cewa a zo a shiga yi karatu, sai wani kuma sai fito sai rinka wani magana nashi na magana ba hankali a ciki, sai ka ana cewa ana tallata ma academy. Bros, ba dole sai ka zo ba, kawai ga wanda yake ganin zai iya ne zai zo ya karatu. Amma in kana so ka samu ilimin abu baka je makaranta ba, gaya mutane za ka same shi. Doctor kafin ya zama doctor sai da ya karatu, ya yi waye, ya yi waye, aka ba shi doctor. Soja sai da aka ba shi training. Eh, dan sanda sai da aka ba shi training. Malam makaranta sai da ya karatu ya samu training. Shikenan kai kuma trader ne kawai sai ka zo ka dinga dira da ka. Jama'a, kun san wani mamaki? Ban taɓa fitowa na faɗi wannan abun ba, ba ma kafin ka registration ba za mu taɓa gaya ma cewa za mu baka signal ba. Amma ina da yaƙini in dai ka bi BTH Academy ka yi karatu, ba za ka yi regret ba. Amma za mu gani a ƙasa insha Allah, za mu gani. Za mu ga ɗaliban mu, akwai wani wanda ma ya je saya, ya aka ba shi project da ya je aka ce sa $10, ya je sa $30, ya samu $170. Ya tabbata a kuɗin registration da in dai ya zo da misali ka kaddara ma da accommodation ya registration 105,000 ba a 125,000 da accommodation, babu accommodation kana a Kano 105,000, shi kuma online class naira 65,000. Haba haba.
Mutane ba su fahimta ba ne ba. Kuna ana wa trading hawan kawara, ana shiga trade without of, kamar ce muku, ilimi. No matter how ka san trade, sai kana da malami, kuma sai kana da mentor, sai wanda ya koya maka. To sai kuma wani na ta ce muku ai ana tattalan academy, ana ta kaza, kuma kana ta kaza. To yanzu fi sabilillahi, idan baka je makaranta ba ko baka samu mentor ba, ta zaka ga iya zaka ta so ka ta circulation da ba ku gane ko ku tashi ku nemi ilimi. No be lie, ba wai dole sai a BDH Academy ba. Akwai irin su SM Academy, akwai irin su BND, kai akwai irin na outside ma. Ma ka ji muna mu na Africa, ka je kai, ka je kai. Ilimin nan an ɗauka an baka, ba za ka taɓa biyan abin da ka biya ba. Ka gan Abuja kake, akwai na irin su Ahmad SM, maybe ma a Kano ma za su yi Abuja. To wanda ga kawai kai ya shiga ranka, za ka iya cewa ya zo ya zama mentor ɗinka, kuma ƙarfin ka ya iya na makarantarsa, je kai bros. Ko ilimi da ya ɗauka ya baka, ba wai za ka iya biyan sa ba, za ka taɓa biyan kuɗin mentorship ba. Don haka ina ƙara gaya muku, koyi hankali. Lallai in kana so ka zama successful traders, ka yi succeed, wallahi sai ka yi karatu, sai ka nemi mentor. Kamar yadda ka san lokacin da ka tashi a gidanku, ba tashi kai ka tarar da kanka ka iya ilimi ba, ko saurawa kai kana zuwa makaranta kana karatu, makarantar allo, makaranta irin namu na Toka College, ko kuma makaranta irin na primary, secondary, etc. Dole sai da kan da kai ko wallahi trader sai ka koya. Allah ya samu dace. Da wannan kica na ga ƙarshen wannan bidiyo. Bash Trading Hall sign out.